ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 27 ga watan shida, watan Jimada Thani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tsokacinmu a yau, abubuwan gani na alkiyama, abubuwan da za a shahadanta a gani ranan da tsayuwa za ta zo. Godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin talukai, wanda Allah ya saukar da aya ciki yana cewa mutum ya ce inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum. Haka duk annaba ke cewa. Na dogara da Allah mahalicci na mahaliccin. Ta zama yadda aka faɗi a baki ya zama a aikace haka. Ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha. Ba wani mai rai face Allah ke riƙe da ran. Ma'ana shine ainihin akhidhun, yana riƙe da ma'igansa, zai kashe shi yayin da yake so. Inna rabbi ala siratin mustaqim. Na tabbatar babu abin bautan gaske sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya a gare shi. Wa ma min dabba, ba wani dabba mai yawo a bayan ƙasa, illa ala Allah rizquha, face abincinsa na ga Allah, ko abincin wannan dabban na ga Allah, hatta ɗan ciki. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha, kullum yana tsare fi kitabin mubin. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, Annabi Muhammadu jakadan Allah ne. Qassallahu alaihi fi kitabihi, Allah ya ba shi labari a littafinsa, walillahi mulku samawati wal ard, sarautan sama da ƙasa na Allah ne. Duka sama da ƙasa bayansa ne, halittansa ne, shi ke riƙe da su, shi ke juya su yadda yake so. Wa yawma taqumu sa'a, ranan da alƙiyama za ta tsaya, yawma idhin yakhsarul mubtilu, masu ta'asa ran nan za su ga taɓewa, za su ga asara. Wa atba'ahu bi hawlil umami, ya sake biyo ta da firgicin al'umma fi dhalikal maqam, faqala wa tara kulla ummatin Jafiya. Tsoro zai kai tsoro, kowanne al'umma za su a gofa ne, gwiwa a ƙasa. Kamar yanzu a ce yaro ya yi rufe ce ala rukabika, ya aladabtar da kai, rage tsawo. To kowa gaba ɗaya kowa ya gurfana, ina jiran menene za a yi, yaya za a yi. Kullu ummatin tud'a ila kitabiha, kowanne al'umma za a kira su zuwa ga littafin da aka saukarwa da manzonsu. Za a kira mu zuwa ga Alƙur'ani, ba za a kawo constitution ba. Rayuwar da muka yi a can, Ƙur'ani za a kawo, Annabi Muhammadu za a kawo. Yaya kuke da wa'annan, ka kai musu addini? Eh. Me suka amsa? Allah kai kasa. Da Ƙur'ani da shi za a yi hukunci. Duk wani rubutu da ake da shi da duk wani tsari an ajiye shi gefe guda, kuma sai yadda hali yayi. Wanda Ƙur'ani ya karɓe shi ya karɓi, wanda ku bai bi Ƙur'ani ba to zai gani kamar yadda ya gani. Sau da haka na ila kitabi. Al-yawma tujzauna ma kuntum ta'malun. Yau za a saka muku abubuwan da kuka kasance kuna aikatawa. In khairan fa khairun, in sharran fa sharrun. Allah muna roƙonka ka daɗa tsira ga Annabi Muhammad Da sauran annabawa da manzanni. Allah ka daɗa yaddanka daga sahabban annabi gaba ɗaya, da wanda suka biyo su da wanda suka biyo waɗanda suka biyo su da kyautatawa zuwa alƙiyama. Allah ka daɗa musu aminci aminci. Ya ayyuhan nas, ittaqu rabbakum. Jama'a, ku ji tsoron Ubangijinku. Ku fai abin da ya sa ku, ku bar abin da ya hana maku. Wakhshaw yawman, ku ji tsoron wani wuni yana nan yana zuwa. La yajzi walidun an waladihi, mahaifi bai iya sakawa ɗansa. Yau ɗa in yi laifi mahaifi ya kare, uwa ta kare. Wala mauludun, ba wani abun aihuwa mai ɗa'a da zai saka wa mahaifinsa, itare masa wani abu. Ta kai ta kai. Ya firrul mar'u min akhi. Ba mutum bai da komai sai abun da ya aikata. Inna wa'adallahi haqqun. Alƙawalin nan na Allah gaskiya ne. Ranan nan za ka ganta kamar yadda kake ganin yau Juma'a. Fala taghurrannakumul hayatud dunya. Kada ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku. Kada iskar duniyan nan ta ruɗe ku. Kaman ba komai, kaman ba komai. To ko da an je can ma dai akwai kaza. Lamarin ya haura tunanin mai tunani. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Kada wani mai ruɗi na shaiɗan, mutum ko aljan, ya ruɗe ka daga hanyar Allah. Bayan wannan, ɗan uwa, ‘yan uwa a imani, ba wata muƙaddima yau. Ba wani shatale-tale a taro nan asalin kaza, asalin kaza, duk a bashi. Ina tunatar da kaina da mu gabaki ɗaya wannan hatsari da ke gabanmu. Ku taya mu du'a'i, Allah ya taimake mu mu gabatar da alherai kafin lokaci yayi. Wa mashhadin azim tanawwa'at asma'uhu. Wannan rana, wannan abun da za a gani sunayensa ta zo da sunaye daban-daban daban, sunan alkiyama kaɗai ya isa mutum tashi hankali alkiyama. Wattafaqat haqiqatuhu, haƙiƙanin abun da zai auku an haɗu a kai. Wa kashafa alqur'anul karim. Alqur'ani mai albarka ya bankaɗa mana sunayen da yadda lamari zai gudana, ma yazidu ala 20 isman lahu, sama da suna 20. Farko ana ce masa innahu, wunin nan yawmul khuruj. Ka san ko a duniya aka ce gobe kowa da kowa ya fito, dole zaka nemi me za a yi, me ke faruwa da ake neman kowa da kowa. Wannan sama da ƙasa ake nema. Yawmul khuruj, inda Allah yake cewa yawma yasma'una sayhata bil haqqi, rana ne da za a ji kira da gaske. Zalika yawmul khuruj, rana ne na fitowa ranar. Ana ce mata yawmul fasli, haka Allah ya kira ta a wani wuri cewar hadha yawmul fasli, wannan ranar shari'a ce. Za a yi hukunci tsakanin miji da mata, za a yi hukunci tsakanin ɗa da uba, maƙoci da maƙoci, mai aiki da wanda aka yi wa aiki, mai saye da mai sayarwa, mutum da dabbobinsa. Jama'anakum, mun tara ku ne wal awwalina, da mutanen farko duka. Za a ji, za a yi kallo. In kallon dama ta samu, to wannan mushkila ma ya za a yi kai kallo kana cikin wannan haɗari. Ana ce mata yawmuddin, ma'ana ranar sakayya.
Wa ma adraka ma yawmuddin. Girmanta ya kai ana tambayi wai menene wannan rana, yaya lamarin sakayyar nan, sashi za a saka banda sashi ko duka rayuwa. Yawma wa thumma ma adraka ma yawmuddin. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Rana ne rai ba ta mallakawa rai wani abu, wani bai iya amfanan wani ran nan. Ta kai ta kai. Wal amru yawma idin lillah, lamurra gaba ki da sun koma hannun Allah. Wa innahu yawmul hasara, ana ce ma ranan ranan baƙin ciki. Me isa aka ce masa haka? Allah ce wa anzirhum, ka tunatar da su, ka gargaɗe su, kada su ce ba su sani ba. Yawmal hasarati, akwai ranan baƙin ciki, ran da za a ce an yi hukunci, ‘yan aljanna sun shiga aljanna, ‘yan wuta suna wuta. Mai jawabi izo yi bayani, ‘yan aljanna me wannan ce mutuwa ce, mun ganta. ‘Yan wuta me wannan su ce mutuwa ce, mun santa. Sai a kashe ta. Kowa na kallo ta mutu, kada ka sa rai wani abu zai zo wai ka mutu. To ‘yan aljanna shi kenan ku zauna har abada ba mutuwa. ‘Yan wuta kuma shi kenan har abada babu mutuwa. Ran nan ne za a yi baƙin ciki. A ran nan za a ce jiyatsa. A ran nan mutum ce kai, duk abin da kuke gani muna ganin sa da wuya, wallahi ran nan zai zama damun sani bai da wuya. Sai ku dubi koman ƙarya. Barinta ina nema ya mana wahala saboda rashin sanin wannan ranar. Cin naman mutane yana nema ya gagare mu, mu ce to ya zan yi, to ayya za ka yi yanzu, to ayya za ka yi, za ka ga yadda za ka yi. Za a je ranar da za ka ce wallahi da za a mai da ni ba zan yi ba. Da za a mai da ni ban cin naman kowa zan iya. Ba za ka yi ce Allah zan iya a mai da ni, ce ba komawa. Duk abin da kuke gani mun kasa yi ɗin nan, mun kasa cire dukiya mu bayar, mun kasa tsaya mai bautan Allah, zama shiga wurin bautan Allah ma yana ba mu wahala. Duk in Allah zai kai mu wannan rana zaka to ai mai sauƙi ne. Dan aljanna kansa zai ce jiyatsa in ya ga martabobin wasu, wannan ya zo ga kaza ga kaza, ya ce jiyatsa, ya ce kash, da na sani da na ƙara. Dubi su wane, dubi su wane, dubi su wane, tare muke. Amma yanzu sai kallo, sai dai kalle su daga nesa, kuma duk ana aljanna. Shi yasa aka ce ranar baƙin ciki. Aka ce ya Rasulullahi ka faɗakar da su, ba maganan faɗakar ba, ka gargaɗe su game da wannan ranar. Idh qudiya al-amr, shine za a yanke hukunci. Wa hum fi ghafla, nan duniya ana cikin shagala. Wa hum la yu'minun. Sunayen alkiyama kaɗai ya isa wa'azinta kafin a zo a ce me za a yi. Wa yawmul wa'id, rana ce ta gargaɗi. Wa nufikha fi sur, za a hura ƙaho. Zalika yawmul wa'id, wannan wuni ne na gargaɗi. Ana ce mata ranan taro. Wa yawmul jam'i, wa tunziru yawmal jam', kana gargaɗi ya Rasulullahi ranan taro. Taron nan akwai tashin hankali. La raiba fi, taron nan ba shakka. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, haka za a rabu. Ana ce mata yawmul azifa saboda kusa take dab da dab tsakaninka da ita ka mutu. Idan ka fito sai dai ka zauna gidan jira, haka za ka haɗa hannu, ba wani abu naka da zai motsa. Kana kallon duniya ana ƙara musu, ana ƙara musu, kai ko kana nan hannu ka mutu.
Yanzu yan uwanmu sun mutu suna da sun kama hannu. Suna ce mana ku ƙara, ku ƙara, kuna kallon halin da muke ciki. Mu fa yau ba abu da za mu ƙara yi. Nafila raka'a biyu ya fi mana duniya da abin da ke cikinta. Ga ku kun kasa. Ka zo masallaci a kan lokaci kaɗai yana ne mai gagare ka. Sannan kai da ka zo kuma kana ganin kaman ka yi wa Allah wani abu. Ka bi abun da girman kai da riya da neman suna. Ƙarshen ta lamari ya rushe. Dab take. Wa anzirhum yawmal azifati, ka tunatar da su ranan kusa. Idil qulubu lanal hanajir, lokacin da makogoro zukata sun zo makogoro sun cunkushe. Yadda aka ce mutuwa haka za ta taso daga ƙafa, a zare ran a ƙafa, a tsinke duk wata jijiya, saboda ana duniyar lahira a kai da ka jini face-face inda mutum zai mutu. Kamar yadda za a yanka sa ka gan shi face-face. To da an gani ne haka ta mutum bai gani, an faffasa kafan an zare aburan. Kafa ta yi sanyi. A biyo a zare nan daga ƙauri. Har cikin ƙashin ran na ciki a ciro shi. A zare shi zuwa cinya. Har rai ta zo gindi, ta zo ciki, ta zo ƙirji. To lokacin nan ko wasiya duk abin da ka faɗi ba a makarwa. In ka tuba lokacin ba a karɓa. To ku tuna wannan rana inda maƙogoro rai ta zo maƙogoro kawai kawai mutum ke ta tai. Iyakacin ɗan abun nan ya rage fat na ƙarshe. Kit ai shiru. Kila hatta wurin kuka ma ya gagara. Ba daman kuka gaba ɗaya ya ƙare, kukan kake ihu kake ba motsi, hannu ba zai iya motsawa ba, inda ina iya motsawa da ka ɗaga shi, da ka yunƙuri za ka tashi ka je wani wuri, ina yunƙurin babu, an ƙare. Lokacin nan kuma sai abin da hali ya yi. Annabi ce ku ji tsoron wannan rana. A aya ce ainihin haka, idil qulubu ladal hanajir kadhibi. Sun zo mako sun cunkushe, rin za ta fita ta taru gabaki da. Ana ce mata yawmut talaq, ranan saduwa. Laqitu fulan, laqiya fulanun fulanan. Ranan ne ranan saduwa. Allah ya ce liyunzira yawmat talaq. An aiko annabi don ya gargaɗi ranan haɗuwa. Duk wanda ka san ya wuce za ku haɗu. Duk wanda za su zo nan gaba za ku haɗu. Yawmut talaq. Yawma hum barizun, ranan da za su fito. La yakfa lillahi minhum shay. Wani abu bai koyewa daga Allah. Da yadda za a yi mutum ya samu wata kwana ya laɓe shi ka ije ranar nan, mana da mutum ya yi. Babu. Masu hawalawa masu hawala a da, amma ina duk wata ƙofa an toshe. Yanzu ka ce za ka wani ƙoƙari ma kana ɓata kanka lokaci. Ka kalli mutumin da ya ce in na mutu a shanya ne in bushe, in na bushe a ƙona ni, in aka ƙone ni a tattaka ainihin tokar a niƙe ta, da a bari in iska ta taso a watse rabi a sahara a kai teku, in iska ta taso a watse a teku. Kun ga yadda za Allah ta da ni, ba za a ta da ni ban huta. In na je gaban Allah zan ɗanɗana kuɗana. Nan take sai Allah ya ce rafi teku taro kayan shi, sararin sahara taro naki, kwatsa mutum ya tashi. Yaya za a yi ga ka gani, ni ne Allah. Me ya kai ka haka? Sai Allah tsoron ka nake ji, ban bi ka ba shi yasa nake jin tsoron ka. Shi to tafi an gafarta maka. To yanzu ba dama ka yi haka don a nuna wa hisa aka ba wa Annabi Muhammadu labarin mutumin ba cikin al'umma mu yau kuwa. Amma an zo mana da shi a matsayin wa'azi, ka san ba inda za ka abin nan, kawai ka saki jiki ma lahira za ka. Kawai inda gaske ne ka firgita, gyara aikinka. Kai burki wa bakinka, harshenka. Kai burki wa idonka.
Ka taka wa kunnen ka burki, ka taka wa cikin ka burki sai halal, ka taka wa hannun ka burki, ka taka wa farjin ka burki, ka taka wa ƙafar ka burki. Ka nemi gafaran abun da ya gabata, a yanzu ka gabatar da abin da Allah yake nema. Saboda haka nan ba abun da zai ɓoye wa Allah. Limanil mulkul yawm, zai yi kira ina wani mai ƙarfi, ina mai mulki, ina sarakunan duniya. Ai babu kowa, ba wanda zai amsa sai dai za ta yi amsa lillahi alwahidil qahhar. La ilaha illallah. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, tarjumanul Qur'an, yana cewa ya talaqqa fihi Adam wa dhurriyyatuhu. Rannan uba zai haɗu da ‘ya'yansa, Adamu zai ga gaba ɗayan zuriyarsa. Kowa zai leƙa ya gano wancan shine Adamu. Ƙaryan Darwin za ta bayyana lokaci, mai cewa asalin mutum biri ne. Shi kuma a zo da shi, ka ce asalin mutum biri ne, ka jira hisabi. Saboda haka nan ga ku ga Adamu. Wasu suka ce a'a, talaqqi ɗin nan wakila yaltaqi Ahlus sama'i wa ahlul ardi. Halittun sama za su haɗu da halittun ƙasa. Yadda bayani tabbata za a saukar da na sama na sama duka a haɗu a wannan ƙasar. A ran nan za ka ga mala'iku a halin da aka halitta su, wa'annan ga irinsu sama ta ɗaya ne, wa'incan ga irinsu sama ta bakwai ne, ta shida ne, wa'incan ga irinsu sama ta kaza ne. Kamar yadda za a taro a ce yau ana neman jami'ai, wa'annan ‘yan sama ne ga kayansu, wa'annan ‘yan ruwa ne ga kayansu, wa'annan ‘yan ƙasa ne ga kayansu, wa'annan ‘yan wuri kaza ne ga aikinsu, wancan ga alama an sa masa shine mai yin kaza, wancan shine mai yin kaza, wannan ga haka za a yi kallon mala'iku ran nasu na sauka iri-iri. Wannan nau'i na sama ta ɗaya ne, wannan nau'i na sama ta kaza ne, wannan nau'i na sama ta kaza ne, kamar yadda aka ba mu labari daban-daban suke. Duk za a gani. Lokacin sai ce kai, wallahi da na sani da na bi Allah, wallahi da na faɗaka ban shagala ba, da ban saba wa Allah ba. Ka duba zunubanka ba yadda za ka yi da su, ka duba Allah ɗanka ga yadda yake. Ka ce in ina da yawa ma kana ganin kai da na sani da na karatu yanzu ɗan wannan zai iya fitar da ni kuwa, tunda ina da dama na batta ta wuce ban yi ba. To aka ce dai a tala ranar haɗuwa halittun sama da ƙasa. Wal khaliq wal makhluq, ranan za a haɗu da mahalicci da halittu. Wal khaliq yannan ne ga halittu bayi kowa da komai, ga kuma mahaliccinsu. Allah ya duba shi bayina, dama shi ya san su, mu kuma mu kalla mu gan shi sai ga mahaliccin mu can. Kuma nan muna jira ne zai magana da kowanne daga cikinmu ya ba mu aiki. Yanzu ga kayan aikin ya sa majami'ansa sun taro aiki, za a gabatar da mu gaban shi ɗaya bayan ɗaya. Sai suka ce wanda ya ji tsoron wannan tsayuwa ya gabatar da ya hana wa ransa abin da take so, fa innal jannata hiyal ma'awa. Shi isa ana cewa mutum ba zai san ya tsira ba, ba zai san an karɓi aikinsa ba, sai ran da mutum ya zo mutuwa mala'ika ya ce maka Allah ta khafo wala tahzan, ba ka da wani firgici, lahira ne za a kai ka, mutuwa ce za ka yi, ba ka da wani damuwa a bayanka, mu ke tare da kai, kuma can ma mun san ka mai ƙoƙari kake, ba kai ne kake cewa kana da ƙoƙari ba, mun san ka kana ƙin abun tsiya, kana son abun alheri, kuma kana rige-rige gare shi. Saboda haka nan ka firgita, ran nan ne mutum zai sanya tsira, to ran nan ne za a haɗu, ita ce wannan rana. Wazzalimu wal mazlum, macuci ran nan za a haɗu da wanda aka cuta.
Yau wanda ya cuce ka za ga a duniya sai walle walle. Wanda ka cuta, da za ka ga mai bin ka bashi a masallacin nan yana neman ka yau baka sallar juma'a nan. In ka bari ya fara nafila sai ka fita ka sa takalminka. Saboda baka san abin da ya auku ba, don kada ku yi ido da ido ice maka kuɗi na. Amma ranar za ka haɗu ga wanda ka ci kuɗinka. Shi ma ya duba ce ga wanda na ci masa kuɗi. Ga wanda ya kashe, ga wanda aka kashe, wannan shi ya kashe ni. Kai shi kuma na cewa wannan shi na kashe. Yanzu ya rage mu haɗu gaban Allah. Ka taɓa yin kisan kai? Ka taɓa yin zina? Ka taɓa, ka taɓa. Kada kana caka tuba. Tuban da ka tuba Allah ya karɓa. Ka cika sharuɗan tuban. Yana nan a ajiye. Ba wanda zai ce maka kasha. Duk wanda ya ce maka kasha ya yi ma ƙarya. Sai an je can. An dai ce i kaza, i kaza. Idan kai in aka haka kai martaba aka karɓa za a baka kaza. Wakila ay yawmut talaq din aka ce a kullu amilin sayalqa ma amilahu. Duk mai aiki zai sadu da abin da zai aikata, ya aikata. Alheri ko sharri. Kusan zaka ga fassarorin sun haɗu sun ba da abu ɗaya. Abu ɗaya tafsirin Ibn Kathir. Wa huwa yawmut tanadi, ana ce mata yawmut tanadi. Nada munadi salah, ranan kiraye kiraye. Za a yi kiraye kiraye ran nan. Allah na cewa ya qaumi inni akhafu alaikum yawmat tanad. Annabin Allah na ce ina makucin tsoron ranar kiraye kiraye. Annabi daga annabawan Allah yake faɗa wa jama'arsa ina maku fajin tsoron ranar kiraye kiraye. Yawma tuwalluna mudbirin, ranar da za ku juya ku yi gudu, gudun da ba za ka je ko ina ba. Malakum minallahi min asim, ba ku da wani wanda zai kare ku daga Allah. Kawai dole ka so ka ki sai ba da kai. Wa man yudlilillahu fama lahu min hadi, wanda Allah ya batar da shi, jama'a babu wani mai shiryatar da shi. Allah ka shirye mu. Qila aka ce wannan yawmut tanadi ma'anarsa summiya bidhalika likathrati ma yahsulu, saboda yawan abun da ke aukuwa min nida'in fi dhalika al-yawm, na kiraye kiraye. Duk wani shishigi da kake gani, duk wata iyawa da kake gani, iyakacin ta nan. Kana tsallakawa dole ma ka yi tsit. Fa kullu insanin yud'a bismihi lil hisabi wal jaza. Haka kuwa za a kira shi da sunansa ga hisabi wurin sakayya. Wa ashabul janna yunadawna ashabul janna. Kuma yan aljanna na kiran yan wuta, yan wuta na kiran yan aljanna. Wa ashabun nar yunadawna ashabul janna. Wa ahlul a'raf, yan tozon a'raf suna kiran gaba ɗaya. Su hanga su ga yan aljanna, su kira su, su roƙi Allah ya kai su ciki a yafe musu. Su kalli ‘yan wuta su kira su su yi magana da juna, gashi nan kaza kaza, su tattauna tattauna wanda ba daɗi, suna roƙon Allah ka kai su ciki. So suna kiran gaba ɗaya kafin a yanke hukunci. To wannan duka wannan sunaye ina jin mun yi sun kusa 20 ɗin. Sun fi 20, an dai tsaya ne 20 ɗin in kana ƙirguwa. Innahu yawmat taghabun, ranan bayyanan asara. Rana ne na asara, na bayyanan asara. Ka je ka jibgo kaya 5,000 5,000, kana zaton za ka sayar da shi 6,000 6,000, ka tarar ya koma 200 200. Wahalar duk da kai ba ita ake nema ba. Abun da ake nema a wurin ka bin Allah, kai kuma kai ta tara kuɗi. Abin da kake ake nema a ɗa'a ga Allah, kai kuma kana ta neman girma. A naɗa ka kai ne kaza, a naɗa ka kai ne kaza, a naɗa ka kai ne kaza, sai ka kai martaba kaza. Bi isa lizzalimi na badala.
Ran nan asara za ta bayyana, ashe abin da kake nema ba shi ne ba. Yawma yajma'ukum li yawmil jam'i, ranan da Allah zai tara ku ranan tattaruwa, zalika yawmut tagabun. Ya Abdullah, bawan Allah, ma a azamal hauli, ya girman wannan ban tsoro, hina takuna alqari'a, suna ne daga sunayenta. Wa idza ja'at as-sakha, sunaye ne daga cikin sunayenta. Wa tamatul kubra, wa hal ataka hadithul ghashiya. Al ghashiya suna ne tashin kiyama mai lulluɓe, ba a san ma menene yake faruwa ba, illa iyakaci dai tashin hankali ne. Wa idza waqa'atil waqi'a, yayin da mai aukuwa ta bayyana, laysa li waqa'atiha kadhiba, aukuwanta ba ƙarya ba ne ba, gaskiya ne. Khafidatun rafi'a, za ta daga wasu, za ga wasu da ake taka su ba komai ne ba, ran nan ka gansu a matsayi mai girma. Za ga wa'anda ake tarawa ƙasa ana kewaye su ana mai sai ka tadda su ashe banza ne, horoko ne, ba abin da kai ba kai za ka fidda kanka ba da bakin nan naka. Aikin da kai shi ne zai fidda kai, kuma Allah ne zai hukunci akan aikinka, ba kai za ka yi hukunci ba. Ba za ka zo ka ka ce to me na yi, ce ni ina na sani laifi na, ba zan zauna na tambaka me na yi wa Allah. Me za ka iya gaya mu? Ni na san kai ne, na san abin da na yi, kai ka san abin da kai. Iyaka mu yi wa juna nasiha. Wani am kai aiki kaza, ka ce dama na yi, na yi kaza, na yi kaza, ce to Allah baka haƙuri, Allah baka haƙuri, kai haƙuri da Allah, ka riga ka gama komai wa Allah, ni kuma na zo zan maka nasiha, to kai haƙuri, shikenan. Saboda haka nan wannan khafida rafi'a, kam huwa mudhilun hina takunu, sau nawa ake samun rudewa da firgicewa lokacin da ainihin ta kasance alhaqa. Saboda Allah ya nuna mana girmanta ma sake tambaya malhaqa, kuma ka ce kasuwa, kasuwa, wa ake gaya maka kasuwa? Kasuwa kasuwa ce. To ka san ko ya ɗanɗana, yana kallon ba ku santa ba, amma shi ya santa. To haka Allah kira alƙiyama ya ce alhaqa. Sannan yake shi da kansa yake ce mutane ba su sani ba, wa ma adraka mal haqq. Aka sake wa ma adraka mal haqq. Lamarin babba ne. Kutsa cikin binciken menene alƙiyama nan, wai ko ya za a yi? Jama'a, yadda muke karatun alƙiyama ya yi kaɗan, kusan ma ba ma son jinta. Wa innama summiyat, kamar mutane sun ɗauka ne kawai a mutu ne a tashi, shikenan haɗu haya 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 an yi an gama. An tura mai tafiya aljanna, ya tura mai tafiya aljanna. Ya ai kafin mai gaskiya gaskiya ta kullo ma sai ya kusa kaman ya ɗige saboda tsananin bala'i. Annabawa fa na Allah suke ce nafsi. Annabin Allah yana kuka ana cewa ka zo ka yi magana, kai ne kaza, kai ne ubanmu duka, baba ka abun fa ya kai abun mu ce ka je ka yi magana. Ana annabi Adam ya ce nafsi nafsi, ba ije fa ku halin da kuke ciki in ba ni ba. Ka bar gani ba duniya da kace ni zan je, ni ku aike ni. Wato dan adam akwai mamaki rashin sanin Allah da mutane yanzu. Shi gani yake ko da annabi Muhammad ba ka je wani ne, saboda baka ga can din ne ba, ko kuma baka san can din ne ba, ko a rubutu baka san can din ba, da baka ce za ka ba, da baka ce za ka ba. Wa innama summiyat bidhalika, an kiraita haqa li anna fiha yatahaqqaqu alwa'd wal wa'id. Ran nan alƙaulan Allah za su bayyana, ran nan gargaɗin da Allah ya faɗi za a gano shi. A yau kawai yayin alƙawari.
Zai yi kaza. Ya yi alƙawari na gargaɗi zai yi kaza, to nan za su bayyana. Ala waiha nafsin kazzabat wa tamadat, kai son ran da ta ƙaryata wannan rana. Ta yi shiru ba ta yi wani tanadi ba. Wa tamadat thumma ukhidhat ala gira, aka cafke ta lokacin da mutum bai shirya ba. Ba abin da ya gyara, an maka magana ma ka ce me ban yi ba, na tana da komai, ina sallah, ina azumi, ina neman istighfari, ina ma yan na fita jiya ma Alhamis na yi azumi. To wannan tinkaho da abin da kai ya rusa aikin. Ana son mutumin da yake kana ibada kana kuka, kila Allah bai karɓa ba. Shine mutum. Duba yayin da aka tambayi Aisha, aka ce wasu mutane ainihin sun gabata sun gaskata, wasu suna ainihin kaza, wasu kuma zalimun li nafsihi. Wa'incan sabiquna, wa'innan muqtasidu, wa'innan zalimun li nafsihi. Aka ce mama Ummul mu'minina, su wane ne wa'innan mutane? Ta ce wanda suka mutu zamanin annabi suka san su ne wa'innan sabiquna. Wanda suka mutu lokaci kaza su ne ‘yan kaza, amma zalimun nafsihi ni ne da kai. Shi ma ina ma ce ta samu a cikin, ta sa rayuwarta a cikin mu. Mu ne yanzu zalimu li nafsihi. To mu yanzu ai kaga in ka zo kan wannan kalmar sai kai shiru kawai, ce lamari ya fi ƙarfin magana. Allah dai ka ganar da mu kurakuran mu, don har yanzu ba mu san laifukan mu ba. Ba ma yadda mun yi laifi, ko laifi ne ‘yan ƙananu ƙananu mutum zai iya tunanuwa, amma babban laifin da ya kata bai tuna shi. Aka ce wani fi suri, aka hura ƙaho, fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi, duk illahirin halittan sama da ƙasa za su some. Ka san ko ba daɗi ne za a yi. Yau kila ce ka taɓa ganin faɗuwan babban mota, ta yi haka, ta yi haka. Kana jin sallar lamin su la ilaha illallah, la ilaha illallah, rugugugu zuwa ne. Sai dai ka dinga jin wayyo, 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 mace na kuka, namiji na kuka. To wannan kaɗan ne daga tashin alkiyama. Kaɗan ne da domin a irin wannan lokacin ba kowa yake iya tsayawa ba. Ba kowa zai iya tuɓewa bai shiga ce bari ba da agaji. Ga wani can ƙarfe ya danne shi, ku zo mu ɗaga mu cire shi. Fita ake da gudu. Ko da ɗan hanya ka ga da yar hanya wuce za ka yi. Sai ka jana ce yanzu ka tsaya yan sanda su zo su same ka da bai sauƙaƙe. Kai ma haka nan ka kwantsa mai nan za su baka. Saboda haka nan ainihin wannan. Innaha nafakha. Hurawa ce ƙaho da zai ha'ila mudammira mai rusa komai, yasma'uha al-mar'u fala yastati'u an yusiya bi shay. Lokacin da mutum yi wanda ya kai wannan lokacin, in ka riga ka ji wannan hurawa ba ka yi aikata komai. Ba maganan ko tsaya in ce muku kaza, ko tsaya in ba ku abun da ke cikin ɗakina, ko tsaya in aikata kaza, ina nan inda kake tsina za ka wuce. Wala yaqdiru ala al-audati ila ahlihi wa khillanihi. Ku dubi yadda Abubakar da ya tashi mutuwa. Allah ya ji gashi. Ya kira ɗan uwansa Umar, ce zo ka zauna. Kada ka yi kaza. Kada ka bar aikin yau zuwa gobe. Allah na da haƙƙi da daddare baya karɓansa da rana. Allah na da haƙƙoƙi na rana bai karɓansu da daddare. Allah na da kaza, Allah na da kaza. Ina ce haka. To, idan ana maka magana ya kamata ka koya daga manyanka, ainihin wai yadda suka raya tsakaninsu. Ka dubi fa ajinsu ɗaya da Abubakar, amma kawai abin da ke cewa to, ya sayi, ya sayi. Sai ka duba wa'incan sun ɗauki rayuwar musulmi suna yin su don duniya. Ai ka ga su wa'incan ana in suna magana ba wani wai da ka ce sa. Sa. Ka bushe. Haka yake. Haka yake. To, to. Yanzu ku dubi rayuwarmu. In kana magana da ‘ya'yanka me suke cewa?
Kana magana da matarka me take cewa? Za ka ce wa ɗanka kaza kaza kaza, ce gaskiya ne, ai dama na riga na yi. Ka yi hattara da wani, kakkai abu wata ƙarshe dama bana yi. To ka gana sai yadda ke ba amfani. Kuma hatta ɗalibai haka ake rayuwa. Ba ran da za ka mutane nasiha ni kun san abin da ya sa ba, ni ba na iya haƙuri wannan abu. Ina ga kun ce ni ne, ina ga na ce kaza, ina ce muku ce ku yi kaza, ce ai to dama ai mun yi. To ai dama mun yi, kai magana duka gaba da ce ai dama mun yi. Kenan magana ta bata da amfani. To kuma ƙarya kuke ba ku yi ba. Ba abin da kuka yi cikin abin da na ce muku, amma ce maka mun yi, mun yi, mun yi, an yi haka za mu ci gaba da zama. Ka kalli fa idan misalin kuna son na gaba ne, ku dubi wasiyar Abubakar ga Umar. Abin so Umar ga Abubakar ga Umar, har na neman juya abu. Ce ke ce to, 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 to. Ka ajiye wannan, ka dubi wasiyar Usmanu dan Affan. Ka dubi wasiyar Aliyu. Ka dubi wasiyan Husaini, Hassan kai. Kowannen su yana tun da ka dubo daga manya-manya ka huta, kila ana karɓan ana maganan ɗan ƙarami sai ka ɗauka, amma duk sahabban nan. Ka dubi na ƙarshe wasiya Abu Darda, ya ce ku dubi ne da kyau, ku dubi halin da nake ciki, halin da nake cikin nan ya zama muku wa'azi. Yana share gumi, ya ce ku kalle ni, ku yi aiki saboda ranar da na sadu da ita. Kun ganni cikin wani hali, kun ganni yadda nake shan wahala, kuna kallon yadda nake ji, ni na san abin da nake ji, ku yi tanadi kafin wannan rana ta zo ta same ku, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, kawai sai ɗi. Sai juya ina ce barkanku da zuwa, barkanku, ku shigo, wurin zai ɗauke mu, wurin zai ishe mu, shine ma'anar marhaba. Duk ku shigo, ku shigo, wurin zai ɗauke mu, wurin da yawa, ku shigo, ku shigo. Ina gama ku shigo kawai da ilim sai ido shi kenan kawai sai ce ga garin ku. Mutumin kirki ke iya nasi wasiya. Amma mu ka duba in baka da lafiya, akwai kaza ɗina, akwai kaza ɗina, ku je maza maza kaza, ku je maza maza kaza. Kuma sannan in an bibiya wannan abun ma maslaha sa kanka yake dawowa, ba wai yana komawa al'umma ne ba. Da bakin yara sukan ce, to ya za mu yi ne? Shi kenan yadda za mu yi. Ai mun shi. Saboda haka nan haka yana ke ce ma yanzuruna illa sayha wahida. Mutane na fa ba abun da ake jira tsawa ce ɗaya ta khudhu wa hum yakhasimuna, ana ta cikin hayaniya. Ana na yadda ana ban yadda ba. Wannan busawan ƙarshe kenan. Dukkan maganganun da aina suke magana ce ta rana alkiyama, ba a tsallake wurin ba, kawai rana ake magana abin zai auku a cikinta da irin halin da mutane suke ciki. Fala yastati'una tawsiyatan, ba su iya yin wasiya ila ahlihim aw wala ila ahlihim yarji'u. Ma'aiki alaihi salatu wassalam yana mana magana kaifa ana amu wa qad iltaqaba sahibul qarnil qarna. Ana ce kullum babu ka hutawa, lamurra sun yi tsanani, kana iya ce ya zan yi hankali na ya kwanta. Hankalinka kullum a tashi ce ya za a yi hankali na ya kwanta, mai ƙaho ya ɗauki ƙahon shi. Tunda shi ne annabin ƙarshe, ana aiko shi kawai mai ƙaho ya gyaggyara ƙahonsa ya ɗauko shi wanda Allah ya bashi. Ya gyara. Wahana jabhatahu, ya sunkuya akan ƙahon ya sa bakinsa a ramin da zai hura. Ki to shi ya gan shi a kai ce ina na ga kwanciyar hankali, a koyaushe za a iya busawa. Shi bai ɗauka ma kila har zai mutu ba busa ƙahon ba. To hakan ya riga ya ɗauke ku. Asga sam'ahu kuma ya kasa kunnensa kawai yana jiran inda umarnin Allah zai kullo. Ta ina ne zai ji shi, ta ina ne zai ji shi, shi ma bai sani ba. Amma dai ya yi shiru baya motsi. Saboda kada umarni ya zo bai ji ba, wanda zai je amma irin sauraron mai ɗa'a ya yi shiru ina jiran me za a ce. Sama da yadda za a ce ‘yan gasa an sa ku a layi, kun shirya, eh, Allahu Akbar. Kuna ga saura biyu.
Allahu akbar. Ana uku fa sai abin da hali yayi. Allahu akbar na huɗu haka za a baza mato shi gaba ɗaya ya riga ya shirya ya gyara ya komai, amma mu muna gafale. Qala al-muslimuna, musulmai saboda suna fahimta suna sauraron me ake cewa, suka ji wannan magana suna cewa ya Rasulullahi fa kaifa naqulu, me za mu ce to yanzu, ya za mu yi, wannan mataki za mu ɗauka? Ita kulu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ku yawaita wannan hasbunallahu wa ni'mal wakil, tawakkalna ala Allah. Ku dinga yawan wannan hasbunallahu wa ni'mal wakil, tawakkalna ala Allah rabbina. Wa qala hi isa zaka ga rayuwarsu gaba ɗaya ba sa tunanin duniya. Yanzu wannan sabi yaushe zai wani hasada, yaushe zai zauna yana shiri ina son zama kaza, ma ke magana zama kaza, ya zan tsirare, me zan samu ne a lahira? Wa qala alaihi salatu wassalam wasifan sur'ata hilakin nas, yana kamanta mana saurin halakar mutane hina taqumu sa'a. Yace wala taqumanna sa'atu wa qad nashara ar-rajulani thawbahuma bainahuma fala yatabaya'anihi wala yatawiyanihi. Yace wallahi alkiyama za ta tsaya, mutum ya je kasuwa ya kasa kayansa. Yana yadda yan jallabiyan nan ke sai da kaya. A da yadda masu sai da yadi ke sai da yadi a je rumfa ɗin nan sun gyara rumfan, sun yi fenti, an ɗaga wannan yadi zuwa sama, an ɗaga wannan, an ɗaga wannan, an ɗaga wannan, an yi menene, yana zaune. Kasan sai ya zo tun safe yake shirya rumfar. Ya ce to za a tada alkiyama mutum ya gama baje kayansa ba za a bari ya ninke ba. Kasan ko mai kaya yana shirin sai ya haɗa kayansa sai ya mai da shi gida. To haka za a tada kiyama ana shagale. Abun da ake dan a daina shagala. Idan kana baje kaya kakka ɗauka za a ninke shi. Ko a ninke maka ko kuma kiyama ma ta tashi a yamutsa shi. Sau da dama mukan fara karatu mu jira za mu yi layi har zuwa sallar azhar. To wannan layin mu ɗauka kila ba za mu tashi ba. In ma dai mutuwa ta zo ko alƙiyama ta tashi a lokacin. Tunda ana hura kafan nan haba, gari zai yi haka, zai dawo haka. Kuma shi kenan sai dai a lahira. Za a haɗa komai a niƙe, a murje. Wala taqumanna sa'a, don ya nuna maka wurare ne daban-daban kowa da irin wallahi alkiyama za ta tashi ainihin mutum ya dawo daga tatsan nono ba zai kai isha nono ba. Wannan sai makiyaya na shanu da makiyaya na awakai da makiyaya na raƙuma. In an je an tatso nonon nan, kana gama tatsan nonon nan gida kai. Kila za ka sha, kila za ka bayar a sha, kila za a gyara. To kana riƙe da wannan ƙwaryar ɗin za a kife a haɗa ka da ƙwaryar a niƙe. Haka alƙiyama ce wallahi za ta tashi wa huwa yalitu haudahu, yana gyara rijiyarsa ta ban ruwa. Tunda can wancan ya tafi kiwo, mutum na gyara rijiyar ban ruwa, dabbobi za su dawo da rana su sha ruwa, sai a waye gari a haɗe da mai ruwan da dabbobin gaba ɗaya haɗa a niƙe. Duk abin da yake nuna mana alƙiyama nan fa faɗowa za ta yi, mutum bai shirya ba. Mu mun ga wa'azi, kwance na ga wa'azi, amma ba ni kaɗai ne ba. Kawai mun tafi anguwa ne. Na Hamisu na zaman zaman shi, nace Hamisu ce akwai mai a mashin ɗinka? Ji akwai. Shi rawan ya karaka ni gona. Kawai muka tsinci kanmu bainal maut wal haya. Shi ikon Allah. Tunda har muka je muka dawo dariya kawai. Ni abun da ke dariya yanzu da mutuwa sai haka za a yi. Wallahi ban shirya ba. Tun da karewa ban shirya ba, na ma shirya huɗu ba na ce je a gyara. Da Abdurrahman ba huɗu ban da na rubuta ne kai ba. Eh, na kasan zan dawo. Na shirya zan dawo, amma har yanzu ban ɗauki matakai da ya kamata ba.
Da fa mutuwa ne shikenan, da Allah ya kaddara mutuwar. Kawai abin da nake da ce, wai malam me kake a dariya? Ya ce ba komai. Ya ce wallahi ka san Allah malam, muna kashe tsoho irinka. Kuma wallahi muna kashe ɗan fulani. Ka ganin kai ɗan fulani ne baka da tsoro. Wallahi mun sha kashe irin. Na ce ba kuma yawan na ƙara kwana ne. In kwana ya ƙare, ai shi kenan. Amma ni mamakin da nake yi yanzu haka mala'iku za su same ni. Har yanzu ban fidda rai kila zan je gida ba. Amma na tabbatar da hannun mala'iku na shiga ba dawowa. Ba wani du'a'i da za ku yi musu su sako ni. Ba wani kunuti da za ku yi musu su sako ni. Ba wani barazana da za ku yi musu, wallahi in fa ba ku sakowa ne ba, Allah za ku yi mamaki. Kuma ku kashe shi. Za ku gani kuma sai mun kashe wanda ke damu ku. Ina za ku yi mala'iku haka? Ina. Sai dai ku koma wurin Allah kai ba ta mala'ikun kuke ba. Allah ka ji kanshi. Sai dai haka. Allah ka yafe masa zunubansa. Allah ya yi ta'asar da ya aikata, kai ka santa, amma mu mun zo roƙo ne a yafe masa. Amma wa'annan. Sai ana musu barazana, ana musu menene, wallahi mu fa wani fa da ku fa daina tunani ku kaɗai ne ba ku kaɗai ne fa sake ba. Shi dariyar da nake ta yi kenan, ce ikon Allah. Yanzu da mala'iku na shiga hannunsu shi kenan. Ya an gama. To in kuwa aka ce irin haka zan mutu, na shiga uku. Na gabale. Haka mutum na za ta zo ta mutum. Yake wala taqumanna sa'a, wallahi alqiyama nan za ta tashi wa qad rafa akalatahu ila fihi fala yata'abuha. Mutum alkiyama za ta tashi. In ma kiyamar waccan wa in ma mutuwa. Mutum ya yanko loma zai kai ta baki bai kai ta ba ya mutu. A haɗa da loman da akushin da kulan da menene a murƙushe. Kuma shi kenan sai abin da kaga mutum haram zai ci, ai kaga yaya. To alkiyama nan faɗuwa za ta yi. Abinda ake nema a hadisi nan na manzon Allah, mu daina gafala. Mu ɗauki wasiyar annabi. In mun waye gari mu daina ɗauka za mu je yamma. In Allah ya kai mu magariba mu daina ɗauka za mu wayi gari. Idan muna ganin mu yanzu lafiya lau, mu ɗauka ciwo yana dab da zuwa. Yan uwa musulmai, a gurguje, wasa'atu adaha wa aba. Wannan rana ai ta fi komai tsanani, ta fi dukkan komai ɗaci. Wal mashahidu fiha tashibu laha fawa ainihin mafariqul wildani. Abunda za a gani a wannan filin kawai yakan sanya jinjiri ya yi furfura. Tunda ba baƙin ciki ne kan sa mutum furfura ta same shi ba da damuwa. To in mutum ya fara ganin alkiyama kafin ya je ga lahira ya yi furfurar dole. Wata za'ul hawamilu hamlaha. Masu ciki za su aife ciki. Wataran nasa sukara, za ka ga mutane za su yi magagi kafin a wuce. Wa ma hum bi sukara. Azaba ce kawai ta yi azaba. Walakin azaballahi shadid. Eh wa rabbi na'am. Na rantse da Ubangiji na fi lahaza munti min az-zamani yanfaritu aqdul kaw. Wannan igiyar da take daure da halitta za ta tsinke. Tunda wannan halittan ka ban sassarƙa ta aka yi. Wannan na riƙe da nan, nan na riƙe da nan, nan na riƙe da nan, nan na riƙe da nan. In alkiyama ta zo gaba ɗaya komai zai ruɓe. Kowa zai tadda kowa. Komai zai tadda komai zai ruso. Wa yahiqu dimaru shamil. Rushewa gamamme zai haɗu jama'a. Wa yantahi amadul haya, da shi kenan tsawon rayuwa ya tsinke. An gama rayuwa. Amadul haya. Wata taghayyara al-ma'alimu, alamomi duk da ka sani za su canza. Fal ardu tuzalzalu wa tudaqqu. Ƙasa za a girgiza Ta kuma za a rusa ta. A san da mutanen gaba ɗaya za a haɗa niki tun da akanta za ta da alƙiyama, da ƙasusuwan da menene za a haɗa a narkar, sai dai wanda Allah ya tsare. Wal jibalu tasiru wa tansifu, duwatsu za su gangara, za su narke. Wal biharu tufajjaru wa tusajjar, rafukan nan za a ɓaɓɓalle su haɗe da juna, daga inda aka yi lebur ruwa zai hauru ko ina. Kuma haka za a kunna masu, za su zama ruwan wuta, su zama wuta fetur, ko wani abu da ya fi fetur kamawa da wuta. Wasama'u tatashaqqaqu wa tamur, sama za ta tsatsage kamar yadda za ta motsa. Kamar yanzu misali aka ce kaga masallacin nan yayi haka, kamar ya taɓa ƙasa, ya sake juyawa yayi haka, sai dai salati. Ba inda za ka so talo, in ka so talo ya fi halaka. Ba ga mota ba, in ana mota kaga tana wul, tana kwanciya, tana tashi, kace za ka fito a lokacin za ka buɗe ƙofa. Ai kuwa za ka yi karo da abu da ƙarshe sai ka fi kowa jin ciwo. Mafi sauƙi ka zauna a ciki, abin da kuma ya auku sai abin da ya auku. Wato wanda ya taɓa faɗuwa a mota, aka ce mota ta dungura, ta sake dungurawa, ta sake dungurawa, kuma ikon Allah lokaci ta koma ta tsaya a kanta. Za ga mutum a ciki ya koma ya shiru. Sai dai inda aka fara cewa Alhaji baka ji ciwo ba, ko mutane ce ku ciro shi, ku ciro shi, to lokacin za ka ce ba sai kun ciro ni ba, zan iya fito. A buɗe ƙofa ka tsaya kada ta tunanin yadda aka yi, ana ce an ce fa sai kun ɗauko shi, in ba ku ɗauko ce a'a zan iya tashi da kaina, ina tunani ne yadda aka yi, ina tunani ne yadda aka yi. To haka na alƙiyama, haka tun da aka ce duniyar nan za ta juya, haka za ta juya ta kaɗa, kaɗawa ce ta haƙiƙa tun kafin alƙiyama ta zo. Sama za ta tsatsage ta yiwo ƙasa, washamsu tukawwar, ranar nan za a lulluɓe ta. Kaga ka kalle ta ita ko ina haske ne, za a rufe ta ke. Wa tadhhabu, ta tafi, wal qamaru yakhsaf, wata za a shafe haske. Da matan yana haskakuwa ne da masu haske. Wan nujumu tankadiru wa yadhhabu daw'uha, taurari za su watso wannan ya tadda wannan, tunda an ce igiya ta tsinke, zaren da ya haɗa su ma'anawi ya tsinke, kawai za a haɗe ne a ƙwace ne. Illa kawai Allah ne zai zaro mutane a cikin haka. Wannan yana nan a wannan littafi. Wa fi lahaza, cikin muntuna ukhra, tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi, za a canza ƙasan nan ba wannan ƙasan ba. Ma'ana inda muke zaɗin nan ba ƙasar ita ce, amma canza mata fasali. Ba ana nufin za a ɗauke wannan duniya a kai ta wani wuri, a kawo ta duniya a ajiye ai mana hisabi a kai ba, a wannan ƙasar ne za a canza mata fasali da mu a ciki, sannan daga nan sai a ba da umarni mu fito. Ala tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi wa yusaqu an-nasu, bayan mutane sun fito a kora su ila ardil mahshar. Ka duba sai yanzu fa aka fara fita alƙiyama. Wannan bagan da ake na maganan yadda za a tashi, shi kuma ba cikakken bayani aka yi ba daga sunaye. Cikakken bayani na nan inda aka yi bayanin kowanne suna yadda ya cancanta da abin da zai ako in ka tara su duka da sauran wanda ba a faɗi ba ma. An gama wannan gaba ɗaya, yanzu ne ake magana za a tafi filin alƙiyama. A rawar Bukhari wa Muslim an Sahal ibn Sa'ad radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul yuhsharu an-nasu yawm al-qiyamati. Za a taro mutane ranar alkiyama ala ardin bayda, bisa ƙasa fara, ma'ana mai haske ne, afara mai kama da ainihin fatsi-fatsi ba fatsi ba, yelo yelo ba yelo ba, lemo lemo ba lemo ba, haka take afara.
Saboda fes take, ba a yi komai a kanta ba. Ka kursatin na kai, kaman gurasa, tataccen gurasa ta samu gashi mai kyau. Qala Sa'ad aw ghayruhu laysa fiha ma'lamun li ahad. Babu wani mai bikon a ciki. Yanzu ba ka san ɗan bulotin ka ba? Ga bikon ɗin, ga maf ɗin, ga nan daga nan shine bikon ɗin yake, can kuma kaza, nan kuma kaza, nan kuma kaza, fuloti na 50% ne ko 100%, kan hanya nan kan hanya ne, nan menene da alama ka ba ta wannan alama. Da mu da masallaci mu ba za mu gane wurin ba. Masallaci ai muna da masallaci a Kinkina, ko za mu koma can ina ba alama. Mun baje an niƙe wurin, an yi lebar ɗinsa, illa duk inda kake za ka fita. Kuma duk inda ka samu kanka daga nan za ka zo inda za a yi taro, za a kirawo ka. Za a jagoranto ka, kuma ma kana ji kana kallo daga nan za ka kalli bayan duniya ko ina kana kallon dukkan komai. Kana kallon mala'ikun nan wani bai tare ma wani daga wani ba. Kana kallon mutane wani bai tare ma daga wani ba. Idan Allah ya zo ba mai sha tsakanin ku shi da shamake tsakaninka da Allah, kana kallon komai tangara. Sai dai baka da wani wuri na alama. Kamar nan yanzu a masallaci kowa da dan wurinsa, an saba ganin sa a wurin, hatta an baka gaishe zaka ce ina wani dan na ga wurinsa baya nan, ko ya mutu ne, ko kuma ina nan ne, ko tafiya ce, amma a can lahira ba mai wuri. Babu mai wuri. Wannan haka Bukhari irwaito hadisi a inda irwaito shi. Banda nan ana cewa ainihin wa fi tafsiri qaulihi ta'ala yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi. A ranar da za a musanya ƙasa ba wannan ƙasan da muke kai ba, ma'ana irin yadda take ba irin yadda take ba. Ga mu ga Nasarawa, ga gangare can, ga tudu nan, nan in mun yi na haka tudu ne, ina an zabge ko ina ya zama laifi. Can dutse, nan itatuwa, nan kututturai, ina icen da kututturen da duwatsun an murje sun zama bai ɗaya. Illa iyaka ce kana sane da an yi itatuwa, da an yi kaza, da an yi kaza. Gace Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu yana cewa ainihin tubaddalu al-ardu, za a sake ƙasa, ainihin a canza mata halitta, ardan ainihin ardu ardan ka annaha fidda, waccan wajen fes fes ɗinta ne kaman azurfa. Ba wai irin halittar azurfa take ji ba kamar yadda aka faɗe ta a baya, sai dai tangaran take. Lam yusfak alaiha damun haramun, wanda ba a daɗa yin kisan kai ba, banda wancan kisan kai da aka wani baje wurin. Wa lam yu'mal alaiha khati'a. Hatta malamai na magana cewa in kana magana cewa canza ta da aka ce za a canza kamar yadda ake canza fatar 'yan wuta. Ai aka ce ana canza musu fata, ai ba wata fata za a zo da ita ba. Ita wannan fatan jikin idan ta ƙone ta dafu ta nuna zafi ma da rana, sai a dawo mata da ran, sai ta koma sabuwa kamar sabuwa, ta sake ɗaukan zafi irin na da. Amma ba za a cire wannan fatan a yadda ita aka a wata fata wacce ba ta saba wa Allah ba. Wannan fatan da ta saba wa Allah ita ce za ta ci gaba da cin azaba. Idan ta nuna ta nuna ta narke kai, ko da ta zama mai ike da suna gawayi, to ita ce bakin da wuta ta mutu sai a sake sata, sai ta miƙe, sai ta dawo. Duk abin da wutan ya ƙone a taro shi, ta sake komawa yadda take, inda mutum bai son wani abu ya taɓa shi a lokacin nan sai a sake sabon azaba. To yasa in an ce maka baddala ƙasa, ba wai za a kawo wata ƙasa ce ba daban, ita wannan ita ce za a gyara. Saman nan da ake cewa za a baddala, halittar da aka yi mutu ne an canza ta, aka yi mata. Kaga an share dukkan komai na sama, an abun nan ɗinta, an gyara mata halittar ta da kasan an sake mata design, amma da abin da ke cikinta, to ita ce za ta dawo. Kamar yadda mutum shi ɗin nan shi zai dawo, amma ya fi halin yanzu ƙwari. To haka in kana son ka zama cikakken wannan magana ma ka dubi nuniyan Ibn al-Qayyim al-Jawzi.
Ya yi magana mai gamsarwa a kai, ya fitar maka da duk wasu shubuhohi. Allah ta'ala ka farkar da mu, ka ba mu ikon aiki. Alhamdulillahi dhil fadli wal ihsan yamunnu ala man yasha'u bi hidayatihi lil iman. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ya akha al-islam, wa min hawli al-ard al-mubaddalati wal buruz lillahi al-wahid al-qahhar ila hawli as-sirat wal ubur alayhi. Wa fi sahih Muslim an Aisha radiyallahu anha قالت: سألت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن قوله عز وجل: يوم تبدل الأرض غير الأرض فأين يكون الناس يا رسول الله؟ فقال: على الصراط. وعن حال الناس حين المرور على الصراط. روى البيهقي بسنده عن مسروق عن عبد الله قال: يجمع الله الناس يوم القيامة إلى أن قال: فمنهم من يعطى نوره مثل الجبل بين يديه، ومنهم من يعطى نوره فوق ذلك، ومنهم من يعطى نوره مثل النحلة بيمينه، ومنهم من يعطى نوره دون ذلك بيمينه، حتى يكون آخر من يعطى نوره في إبهام قدمه يضيء مرة ويطفأ أخرى. إذا أضاء قدم قدمه، وإذا أطفأ قام. قال: فيمرون على الصراط، والصراط كحد السيف، دحضة ومزلة، ويقال لهم: امضوا على قدر نوركم. فمنهم من يمر كانقضاض الكوكب، ومنهم من يمر كالريح، ومنهم من يمر كالطير، ومنهم من يمر كشد الرحل، يرمل رملا على قدر أعمالهم، حتى يمر الذي نوره على إبهام قدمه تخر يده وتعلق يده، وتخر رجل وتعلق رجل، وتصيب جوانبه النار، فيخلصون. فإذا خلصوا قالوا: الحمد لله الذي نجانا منك بعد أن أراناك، لقد أعطانا ما لم يعط أحد. رواه الحاكم وصححه ووافقه الذهبي. قال الألباني: في أحد رواته ضعف وقد توبئ، فالحديث صحيح. في صحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ترسل الأمانة والرحم فتقومان على جنبتي الصراط يمينا وشمالا، فيمر أولكم كالبرق ثم كالريح ثم كمر الطير كشد الرحل، تجري بهم أعمالهم، ونبيكم قائم على الصراط يقول: رب سلم سلم، حتى تعجز أعمال العباد، حتى يجيء الرجل فلا يستطيع السير إلا زحفا. قال: وعلى حافتي الصراط قلاليب معلقة مأمورة بأخذ من أمرت به، فمخدوش ناج ومكدوس في النار. Takaice ƙarashin abin da ya gabata bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da roƙonsa ya ƙara wa annabi daraja da wanda suka taya shi ayyuka zuwa alƙiyama. ‘Yan uwa musulmai, wa min haulil ardil mabaddalati wal buruzi lillahi alwahid alqahhar ila haulis sirati wal uburi alaihi. Daga wancan inda muka baro tashin hankalin ƙasar da aka canzo ta tashin alƙiyama, Yanzu mu tsallake duk abin da za a filin alkiyama, mu je sirati kawai. Kaga tsakiya an rufe shi. Ba zai yi mu ba mu ɗauko ɗaya bayan ɗaya ba. Wannan daga ranar da yadda ƙasar wurin ta kasance, yanzu sai mu shallake mu koma kawai tsallake sirati. Saura kuma mutum ya duba da kansa. Saboda haka na cewa ya zo a ingantaccen hadisin Aisha radiyallahu anha. Tana cewa sa'altu Rasulullahi an qawlihi azza wa jalla yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard. Fa aina yakunu an-nasu, ya ina mutane za su kasance? Wannan sai ya zama ina mutane za su kasance bayan nan. Tunda duniya gaba ki ɗaya babu tudu, ba gangare, babu gida, babu ice, babu komai, daga nan ina aka nufa? Sai ce ai sai kan sirati. Duk sauran abun da ke gudanawa tsakiya an baro su. Muslim wa an halin nasi, halin mutane kawai za mu tsallaka bayan tashin nan, hina mururi ala sirat, lokacin wucewa akan sirati. Kamar yadda Baihaqi ruwaito bi sanadin an Masruq an Abdullahi, ya ce jama'u Allahu an-nasa yawmal qiyamah. Allah zai tattaro mutane ranar alkiyama. To daga nan sai aka bar maganan gaba ki da aka tsallake ta, kawai aka koma kan sirati, tunda sirati ne za mu yi magana kawai. Daga ranar da tashin da yanayin wasu abubuwa da ke ciki duk a tsallake ayyukan a koma kan sirati. Faminhum man yu'ta nuruhu, daga filin kiyama na akwai wanda Allah zai bashi haskensa kaman girman dutse. Haka haskensa zai haske masa ko ina, yana tafiya dama da hagu, ta kawai yake tafiya. Daidai aikinka. In kana jin mamakin wane ya yi kaza, shi wane ko mutum ne, to irin su ne za a ba irin wannan haske. Daga cikinsu akwai wanda za a ba shi haskensa kaman kudan zuma. Yana bin sa ta wajen damansa ti na ta haska masa ɗan haske. Cikinsu akwai wanda ake ba shi haskensa ainihin bai kai na wancan daman ba. Kai hatta kai akwai matakai daban-daban daban-daban, hatta kai wanda ƙarshen haskensa a idon ƙafa ne. An ba ku a idon ƙafa ba, babban yatsa, ibihamu qadamihi. Wato ina ruwan mai kama da irin handset ɗin nan. Irin ƴar ƙaramar na zaka iske ya danna dan haske ya fito cul. Ana tafiya sai ya tsinke. Mutum ya tsaya. Ya zai can sai haska. Mutum ya fara tafiya, ga tafiya ba kusa ba. Za a ɗauki dogon lokacin shi kansa siraɗin za mu ce shi ne kawai fisha. Amma ba magana akwai tozo tozo, akwai road block akan siraɗin nan daban daban daban. Ƙaranci akwai road block wajen guda bakwai. Kowanne sai an yi mutum sai ya sauka an masa bincike a kai. In ya dace a yi masa hukunci akai, za a masa hukunci a kai. Daga nan ya sake nausa ya nufi wancan ɗin. Ko zai shekara nawa haka zai ci gaba tafiya. Ba abin da zai tsallakar da mutum da wuri sai aikinsa. Idza adaa qadamahu qaddama wa idza atafa aqama. Fayamurruna, haka mutane za su wuce ainihin ala sirati, was-siratu ka haddasa. Shi wannan sirati kamar kaifin takobi yake. Ga zamiya, ga faɗuwa. Imdu ala qadari nurikum, haka za ku wuce daidai hasken. Kamar irin kaga jami'ai suna da kwatankwata, ya kamata jami'ai su fi kowa tsoron Allah. Tunda za a je da kai wajen koya maka shiga har haɗari, har ƙarshen sa a sa ɗan siriri katako a ce ka bi ta kai. Ƙasan nan ƙarshen ta duwatsu ne, kwalabe ne, rami ne, in ka faɗo a wani wurin, a nan wurin na sai gyaran Allah. Wani ajalin kenan, kuma dole ka je. To na duniya ma ka dubi ka ga tubai to ai na da kauri. To wancan kaman kaifin takobi yake. Kuma duk za mu je kai. Da yasa kullum ana magana abu wanda ya san shi ya fi kowa jin tsoro, kowanne da inda ka sani.
Cikinsu akwai wanda zai wuce kamar tauraro, faɗuwan tauraro. To tunda an ce siriri ne, shi kuma ya hauka ya yi kamar lantarki ne ya wuce. Sai dai inda ya wuce nan bai je can ƙarshe ba. Kamar kaga jirgin yaƙi in ya wuce mu na ai bai je ƙarshe ba, ya dai wuce mu ne har mu daina jin ƙaransa, amma bai kai ƙarshen inda za shi ba. Amma ya zo daga can muka jiyo shi, kila ba mu ji ƙaran shi ba yadda muka gan shi. In muna kula da sama muka gan shi can an je ma waje rugugi na bin shi, ya tsere wa rugugin. To amma haka kuma inda ya wuce mu ɗin nan bai je inda za shi ba. A'a, yana kan hanya ne. To haka wani zai zo ya wuce, kuna tafiya sai dai ku ji shi kawai ya wuce. Allah ya yarda. Wa minhum man yamurru karrih, akwai wanda zai wuce kaman hadiri, kaman iska. Ai kaga ka dubi iska, idan kaga hadiri misalin a nan masallacin mu an kai dan nan ne, kaga ga hadiri ya zo an fara iska, ka ce zaka ruga da gudu ka je anguwan mu azo kafin hadirin nan ya zo. Malam, kana cikin gudu kafin ka karya kwanan nan ka je ƙofar makarantar nan ruwan nan ya sauka. Hadiri ya fi mutum gudu, duk gudunka ruwan nan ya tawo mana sai ya jika ka, tun daga shi na tawo ta, to haka wani yake kaman hadiri. Akwai manyan murruka na uku kenan, akwai wanda ke wucewa kaman iska, akwai wanda ke wucewa kaman tsuntsu. Kana tafiya haka za ka ga ko mage ko kuma belbela sun zo, tun kana kallon sa kan su biyo ta kanka falo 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 su wuce ka. To haka na in kawai ga baya ga jama'a nan na zuwa akan sirati, kana nan ka tafi akan ya sai ga sun zo daura da kai, sai ga shi sun wuce ka. Wa minhum man yamurru ka shaddir rahli, akwai mai wucewa kaman gudun raƙumi, zalalau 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 zalalau, su masu sadaka su wuce daidai aikin su, ana ta gudu kuwa na gudu kadara ama amalihi. Shi sake son ka dinga kiyamul laili, ka dinga yin gaskiya, ka dinga tsare amana, ka daina cin naman mutane, ka daina kaza, ka daina kaza. Za ta bayyana sai a alƙiyama, ba a nan duniya ne za ka ga su ba. Duk abin da za ka aikata, kada ka yi fatan a gan shi, kada ka yi riya. In mutum ya san da wannan wai shi zai riya. Tunda kana yin ne duk abin da kake, in dukiya ce saboda wannan rana, in aiki kai mutum da ƙarfi saboda wannan rana, duk abin da ka aikata kana neman tsira ne gobe kiyama, musamman akan wannan sirati. Hatta ya murra alladhi nuruhu ala ibhami, har wanda mai haske ɗin nan a babban yatsa qadamihi takhiru yadu wa tu'allaqu yadu. Kaga shi kenan kamar tafiya da akan katako. La'alla za su ce maka to kaga kila idan ogan ku ya wuce za ka ga yadda yi, kafin ya ce kawo shi ya fara hawa shi. Kaga ya buɗe hannayensa ya yi haka lokaci hannunsa ya tafi ƙasa, kaga ya dage wannan hannun ya dawo da shi, ya tashi tafiya haka nan ma ya dage hannun ya dawo da shi, haka za a wuce. Kaga ya wuce talau talau talau, ya yi nan ya yi nan, ɗan abu ne ɗan ƙarami yana wuce sai da ƙirƙire da dariya ya yi ihu, a saura ku kowa ya taho, wani ya kife, wani fasa kai, wani fasa baki, wani menene, wasu su tsallake. Kaga wannan fa'idan waɗanda suke ta yawan training ba ji ba gani, duk abu da aka koya musu za su iya shi da kyau. To kaga suna waɗanda za su iya abun nan, amma kaga wanda zai je zauna dan ya ba da kuɗi a tsallakar da shi, can ya ba da kuɗi a tsallakar da shi, ba mamaki wannan ɗin ma wata ya ba da kuɗi. To ga ya za a yi? Ya ce kai kasa ita shi to shi kenan ga kaza ga kaza, ce to shi kenan ka tsallake, zai rubuta ma. Amma fa sai dai ba za ka biya buƙata ba. Tunda duniya cin hanci ya riga can, ba cin hanci ba wanda za ka gani, duk wanda ice ya tsaya makaran nan wallahi aikin banza ne. To ko ya kamata tun da wuri a duniya ka zama mai gaskiya. Ka saba da gaskiya, duk abin da za a cancanta ka ta kai ka, cancanta ka ce ta kai ka daidai gwargwado, in baka cancanta ba bar musu tsiyarsu. Ba zan iya ba, ba shi kenan ba. To haka, kamar dai da gani nan talau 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 hannu ya tafi, kafa ta da nan kafa ta zame hannun ya dawo da ita, haka nan da haka za a tsallake. Takhiru rijlan wa tu'alliqu rijlan wa tusibu jawanibahu an-nar, kuma sannan yana wucewa wuta na lasai shi. Ka dubi wanda wuta ya, in ka taba gani wanda wuta ta lasa, ni ban gani ba amma na ji. Wanda da yayin da aka yi gobarar nan ta gidan man nan na bakin titi, wanda wutan ta lasa wasu nan asibiti aka kawo su, malam kwana ihu yake.
Za ka ji na ihu. In an masa alluran kashe zafi ɗin na rage zafi, ya samu ya ɗan bacci haka, can ya farka sai daga ji na wayyo wayyo haka aka je na yi. To can ko kana kan hanya ne wutar za ta lashe ka. Kana saki ƙasa ne. Kana saki ka ji wannan zafin ɗin, to ƙasa ne. Wato jama'a, mu yi gaskiya. Ba abin da zai fitar da mu sai gaskiya. Mu tsaya mu gyara aikinmu. Mu tsaya mu yi aiki, mu nemi yardar Allah, ba yardar mutane ba. Wallahi mutum bai da aljanna, bai da wuta. Ka tsaya kai na Allah aikinka. Fa yukhlisuna, nan za su tsallake. Fa idza khalasu, idan irin wa'annan jama'a su suka tsallake, suka ce alhamdulillahi alladhi najjana. Mun gode wa Allah da ya tsallakar da mu. Ya nuna mana ke wannan wuta, gashi Allah ya ba mu abin da bai ba wani mahaluki ba duniya. Yau mu ne muka tsallake ciki wannan bala'i. Kai Allah mun gode. Sau ta kana lam yuta ahadu. Wa fi sahihi Muslim, ya zo a hadisi Muslim daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, wana cewa annabi ya ce wa tursalul amana war rahim. Lokacin nan ne za a sako amana da zumunci. Wannan amana da ka sani, an taɓa baka shago da ke mafi yawancin ku 'yan kasuwa ne, amana ne. An taɓa baka makaranta, amana aka baka. An taɓa ɗaukan ka aiki na gwamnati ko na jama'a ko na mutum ɗaya, amana aka baka. An taɓa, an taɓa, an taɓa amanonin nan, waɗannan su za ka dinga dafawa. In ka ci amana dama ciki kai. Ɗaya ɓangaren abin da za ka dinga dafawa shine zumunci. Kana sadar da zumunci. Ba fa zumunci za su yi taron kiɗa ka je ba, ka ce zumunci ne. Wannan sabon Allah ne, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi. Gida aka taru za a yi wani abun arziki ka yi, wani shiga wani hali ka taimake shi, wani yi kaza ka taimake shi, ko da baka je ba ka zauna ka yi ta dariya. Zai yi aure ya kasa kaza, ya kasa kaza, daga nan ka ce to yanzu ka wani ba komai, ga kuɗin sadaki. Shikenan, kai abin da kake iyawa. Ranar ɗaurin auren ba sai ka zo ka yi dariya ba. Ko baka zo an yi dariya da kai ba, ka taimake shi. Da yanzu su ga wanda suke ganin zumunci, ka je wurin. A wuni da kai, a kwana da kai ana sharholiya, shikenan ka yi zumunci. A nemo mata su haɗu da gari gari a taro a ta saɓa wa Allah, a ta cinnawa mutane, shine zumunci. Yau da ce kana da dangi na Kano, kana da dangi a Lagos, kana da dangi a Sokoto, kana da dangi a ina, dukka kowanne dangin nan kowa ya kawo 3,000 3,000 aka haɗa. Kila ƙarshenta daga Sokoto miliyan 5 za ta taho, daga Lagos miliyan 5 za ta taho, daga Kano miliyan 5 za ta taho, miliyan 15. ‘Yan uwanka bare bari ‘yan Borno sun ma miliyan 5, kaga miliyan 20 ce, to ga wannan ka sha ruwa an yi zumunci. Amma ba su zo ba, ka nemo musu masauki. Kowanne ka samu musu masauki, ka kawo musu abinci, su ci, su sha, su yi dariya, su saba wa Allah. Wai kuma duka lada za ka samu. Wannan zumunci kai ka shirya zumuncin ka wannan. Amma ba irin Allah ne ba. Ba yadda za a yi miliyan 20 ɗin nan ta shigo hannunka ka ce to yanzu ga wa'annan kuɗi sun zo, ya sanya da su. Tun da yake haka ne, kila bari nemi lahira ta da su. Ga kaza an rasa yadda za a yi, ya tsaye wancan su fi mu fasaha. Wasu kuɗi ne na samu. Ga dama ana ta fama da kishi gida kaza. Za a yi masallaci abin yayi. Kullum ana sallah akan titi. Kullum ana kawo labari an yi accident a wuri. Kullum an ba da labari an yi kaza. To ne gidan wuri kaza an tashi miliyan 15 gata. Sauran Allah zai bani abun da zan maida ni ma. Kaga wannan zumunci ai alheri. Yau gida guda kana kallon shi dangi ne ka ne suka baka dukiya ka saya ka bayar don abin ya koma gare ka. Ko ka yi tunani ka ce to wannan abin ya koma min da iyayena wanda suka yi wahala da ni.
Wanda suka yi min abin da ba zan iya maida musu ba, to ina maida musu a lahira. Tun da an ce karsa za ka yi yadda za ka yi, ka yi musu du'a, rabbi gifir rabbi wali rabbi rabbi irhamhum kama rabbayani sagira. Ka ce musu haka. To banda ma du'a da kake musu, to wannan alherin ya Allah ka tara mu a cikin ladan. Ka raba shi tsakani na ni da babana da mamana. Ya'ya kuma ku yi haka akan na nuna maku yadda na yi da iyayena, to kuma ku biyo mu ku yi haka.
Akan ɗan kenan an yi musharaka da su da aikin alkhairi.
Ban ji ba?
Waɗanda suka taimaka maka da wannan kuɗi su ma an yi musharaka.
Su ma za su to suna da irin wannan ɗan uwa waliyin Allah. Yanzu misalin ga kaddara irin wannan ceto-ceto na ai ba za ka ji daɗin shiga aljanna ba, baka ga ƴan Kanon can ba, baka ga ƴan Sokoton nan ba, baka ga ƴan Lagos ɗin nan ba, baka ga ƴan Maiduguri nan ba, baka gansu ba, hankali na zai kwanta an ce za a daɗaɗa maka. Ai kaga ƙarshen ta a baka list ɗin su. Ko sun shiga wani wuri idan abun bai kai abu baka baka list ɗin su ka je ka ɗaɗɗauko su. Ko kuma sun shiga aljanna ba ta kai taka ba, yau kana sama can wanda suka yi maka da zaka ce to ai ina da fili. Allah zai ce in kana son wanda kake so su dawo nan yauri ne ke to wane ku dawo nan, wane ku dawo nan, wane ku dawo nan, wane ku dawo nan. Kamar yanzu misali a ce maka sai kaga yaro ya yi kuɗi shi ya koma GRA, ƙarshe ta sai ce baba na kai maka dawo nan wurin nan, nan ana yawan rikici. Lami lafiya ba zai raba ka dawo kanka ba. Ce ka ci ka wani ni nan tudu mutane. In aka fara rikici sai ɓoye a cikin gida aka kai masa hari ya sha da kyar. Ce to baba na ce ka dawo nan ka can ya fi sauƙi sauƙi ko ina akwai masifa amma zo mu je ka koma can. Da ce to shi kenan dai amma dai ni dai na fi son nan. Ce to ai nan ɗin ga irin matsalarsa. To amma a can jin daɗi ne, aljannan wannan tana ƙasa wannan sama take. Da zaga ce a ce maka to gashi je ka kwaso su. A ai abotaka da irin waɗannan ba ta taɓewa. Shi ma ƙarshen ta yi muku haka. Kaga wannan shine yan uwantakan da aka taru gaba ɗaya muna neman karɓuwa a wurin Allah. Su suna iyayen su irin wannan in yi ƙarfi ma ya ƙarshen ta zaka ce wannan da ni da ƴan uwana. Rashin ƴan uwan ne in ka tashi ka ce to da ni da iyayena. So dai iyaye ba ya da zanye ko sun min ko ba sun min ba dole musu. To amma yanzu to wannan abu da na yi da ni da dangina. Dangina illahirin dangina Allah ka sa mana wata shari'a, Allah ka ba mu ƙarfin kaza. Wannan kai kake da ƴan uwa. Sun makarre a na wuce wannan. Kamar tsaire ka shaddar rahadi. Ban tsallaka banna kan amana. Ya shigan hadisi ne ko wannan biyun kawai a yi su a sauran. Daman ka amana. Ka duba yadda amana take. Ba amana a dukiya yau hatta magana da za ka yi da mutum ba amana a cikinta. Za ka je ka ce mutum wani am kaza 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 sai ko bai samu abokansa ai wani yanzu kaza zai ai yanzu ya zama kaza ya zama kaza. Iji ban kaɗa ko me zai samu uku. Amana ita ce abun dafawa ta dama, ainihin zumunci shine abun dafawa na. So suna da shi kai kana da shi haka za ka riƙe. To wannan ƙarshen ta ma in ya baku kila ya baku ka kaman mai tafiya kaman faɗuwan mai yake da suna kaman faɗuwan tauraro. Tunda ka riƙe nan ka riƙe nan in aka tafi da kai ai su ne kawai. Kana da mariƙa amma in babu mariƙa kai haka kai haka. Malam tafiya ta yi tafiya ga iska ga wuta na lasa malam ba sa ba sai ciki. Sai dai wani ceto ya sa a zo a karɓe ka tunda akwai cetuka daban-daban amma fa ai an sha wahala. Har mutum ya shiga cikin wutan nan malam ta ɓaci. Da dai da yadda za a yi mutum ya samu bai ƙonu ba inda da ya fi. Amana fataqumani ala jambata yasarat yaminan wa shimalan. To sanda masu wucewa wani kaman tauraro, wani kaman tauraro ya faɗo, wani kaman gudun dabba, wani kaman iska, wani kaman tsuntsaye, wani kaman kaza. A ƙarshe dai akwai wanda zaka ga ya wuce an masa jina jina. Fa makhdujun na ji. Akwai kuma makdusun ma fin nari. Wani kuma ƙugiyar nan ta sure shi ta yi wuta da shi tunda Umar tattuna. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم استرنا ولا تفضل.